An gama azumi, an ƙare, sai kafin ma sallah saura kwana ɗaya ko biyu, sai sanarwa ta kafofin yaɗa labarai, gidan wasa kaza, gidan mai azumi ya gama azumi, kuma sai ya koma bayan an gama sallah kamar ya shiga wani abu daban kuma.
To shi wannan ai baya cikin abin da ake so. Wato ba a hana nishaɗi ba ranar sallah.
Na'am.
Nishaɗi da za a yi, yara su sake, manya su sake, wannan duk ana yi. Amma guri ya zama gurin masha'a, to wannan ba a so. Da mafi yawan mutane in ka ga yaro ya koyi shan giya, to ranar idi ya koya. In ya koyi neman mata, ranar idi yake koya. Saboda duk wuraren baɗala da masha'a ake buɗe kuma a tafi a ta yi a nan, kowa zai samu ya cutu a kan wannan. Saboda haka in an gama azumi, na gaya mana shi wata 6 ake ana roƙon Allah ya karɓi azumin. So haka ake yi. Kuma in azumin ya zo kusan goman ƙarshe, zamanin Umar Abdulaziz, ai sawa ake a yi sakula ta gwamnati. A aika duk kowane saƙo da lungu, shakwai kauri da kabbara. Kullum in azumi ya rage kamar sauran kwana 3 ya ƙare, kabarbari kawai ake so a yi, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, kawai ai ta istighfari, ai ta istighfari ko a yi sa'a Allah ya karɓi azumin, ai ta istighfari. Saboda haka in sallah ta zo, abin da ake kawai nishaɗi da ranar sallah, a biya buƙata, a ji daɗi, a yi kwalliya, a ziyarci 'yan uwa, a yi dafe-dafe, a yi toye-toye, a yi gashe-gashe, a yi soye-soye, duk a raba. Amma a tafi wuraren masha'a wannan ba daidai ba ne. Sai zamana an yi, an yi, an yi ba a yi ba kuma. Shaiɗan ya zo ya sake abin nan, maimakon tsoron Allah ya shiga, to kuma sai abubuwa su zo su karye. Kamar hajji ne ai, an ce in mutum ya je hajji ya dawo, ana son zunubansa da laifuffukansa da yake yi, to ya zama ya daina su gaba ɗaya. In yana yin 10, aka ga ya daina bakwai, to hajjin akwai ayar tambaya a kanta. Haka kulawa ake da wannan. Allah sa mu cikin masu tsoron Allah. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Wannan malam, sai aka ankarar da ni cewa shi ta fidda kai a baya kaɗan cewa wa ya kamata a bawa ita idan an fitar.
Zakar fidda kai?
Na'am.
Talaka ake bawa. Ya talaka ake ba. Amma kuma ita ana iya haɗawa da yawa a ba mutum ɗaya. Saɓanin kafarar rantsuwa. Kaga kafarar rantsuwa ba dama ka haɗa na abincin mutum 10 ka ba mutum ɗaya, sai dai ka ba kowane mutum ɗaya. Amma ita fidda kai kana iya haɗa mai yawa ko na gidanka ko rabin na gidanka, ka dubi wani ka ba shi, ka sake ɗauka ka ba wannan. Kuma ana so ka fidda ita kafin idi, saboda shi ma kar ya je yana roƙe-roƙe a ranar, shi ma ya ji daɗi ya samu sauƙi a kan abun da ake so a yi. Amma ko ba a ce in za ka ba shi kuma sai ka ƙara mar da kuɗi ba. Ka ba shi kurin zakar fidda kai da shari'a ta ce. In za ka ba shi kuɗi, to kai zama yana dangantaka da fidda kai. In ba haka ba za ka wuce gona da iri ka saɓa abin da aka shar'anta maka. Kuɗi daban za ka ba shi. Wannan kuma zakar fidda kai daban za ka. Amma in ka haɗa ka ce bari ma in ƙara masa da kuɗi ko ya fi jin daɗi, to ka rusa kanka. Dan ba ka fi Allah tausayi ne da ya ce ai haka, ko kai ka ce za ka ƙara? Ai ba a yi. Wannan daban za ka yi masa, wannan ka yi masa daban. Ka yi zakar fidda kai da aka ce ita aka ce ka sauke nauyinka. Wannan kuma a mazauninka na mai wadata, ka san mai buƙata ne, cewa to ga wani abu ko wannan na baka, ka je ka yi harkarka. Wannan shi ake yi a zakar fidda kai ɗin. Allah ya taimake mu.
To akramakallah, wannan kenan mara lafiya wanda zai ciyar, kamar mai rashin lafiyar da ko tsoho tukub wanda zai ciyar. Ba dama a ce ya tattara abin da zai azumin, bai bi azumin bai tattara ya baya gaba ɗaya?
A'a. Idan an zo mara lafiya, rashin lafiyar da ba ta jin magani, a yi a yi ba za ta warke ba, to kaga wannan ciyarwa zai yi.
Na'am. Na'am.
Sai tsoho, shi kuma tsoho ana kulawa da shi wajen azumi, cewa in Ramadan izo ana cikin zafi ba zai iya ba, to sai ba zai azumin a Ramadan ba, amma in sanyi ya zo zai iya azumi, to sai ya ɗauke azumin daga nan sai a wani watan wanda zai iya. In sai tsananin damuna sai ya rama a cikin tsananin damuna. To in ba zai iya ba ne, to sai a ciyar. Haka mara lafiya ma ko mai cutar ƙishirwa, shi kuma duk abin da zai yi a duniya ba a iya daɗewa bai sha ruwa ba. Ko kuma mai cutar cin abinci, duk abin da za a yi ba a iya daɗewa bai ci abinci ba. To shi ma wannan sai a ciyar. Amma abin da suka ce, sai in rana ta faɗi.
Azumin ya tabbata, to sai ka bayar. Amma in ka harhaɗa kafin lokacin ka bayar, an ce ajza'ahu ma'al karahati. Ya isar maka amma akwai karhanci a ciki. Ka bayar kafin ka tattara, ka bayar kafin lokacin. Wanne so ake sai lokacin ya yi sai ka bayar. Amma wannan in ka bayar ɗin ka tattara kafin lokacin ya yi ka bayar, ta yi. Amma an ce makaruhi ne kai haka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To alhamdulillah. Malam, muna godiya.